A wani mataki na dakatar da zanga-zangar matsin tattalin arziki da ake hasashen gudanarwa a 1 ga watan Oktoban shekara ta 2024 a faɗin ƙasar nan, da kuma tabbatar da samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Zamfara, rundunar bada tsaro ga fararen hula, wato Civil Defense reshen jihar nan, ta gudanar da taron tattaunawa da shugabannin addini da ƙungiyoyin 'yan kasuwa a jihar. Kwamandan rundunar bada tsaro ga fararen hula, wato Civil Defense na jihar Zamfara, Sani Mustapha, ya ce lura da irin ƙalubalen tsaro da jihar ke fuskanta, malaman addinai da ƙungiyoyin ƙwadago na da muhimmiyar rawar da za su iya takawa wajen tunkarar lamarin, inda ya buƙace su da a kodayaushe su riƙa bayar da bayanai masu amfani ga jami'an tsaro kan waɗannan matsaloli don ɗaukar matakan da ya dace. Kwamandan rundunar ya kuma ce bisa hasashen zanga-zangar matsin tattalin arziki da za a gabatar a faɗin ƙasar, ya yi kira gare su da su sanar da al'ummarsu kan irin abin da ke iya faruwa idan wasu ɓata gari suka shiga cikin lamarin ta hanyar saɓa doka da oda.
Wannan zanga-zanga da aka so a gudanar, ba mu da haƙƙi ko dama na tsayar da wannan zanga-zanga. 'Yanci ne na ɗan ƙasa na ya yi mishi abin da ba daidai ba da ƙalubalanci wayanda sun kai wannan abin ba daidai ba, musamman shugabanni. Har in wannan zanga-zanga za ta faru, muna roƙo gare ku zaman ku shugabanni na addini da na ƙungiyoyi daban-daban da ku ilmantar da mabiya bayan ku da zanga-zangar nan a yi ta cikin lumana, ba tare da cin zarafin kowa ba, ba tare da an taɓa dukiyar mutane ba, ba tare da an ɓata kayan gwamnati ba, sauran wasu abubuwa waɗanda doka ba ta yarda da su ba.
Wakilan shugabannin 'yan kasuwa da addini waɗanda suka bayyana gudanar da taron a matsayin abin da ya zo daidai lokaci kuma abin yabawa, sun bayar da bayanai daban-daban kan yadda za a iya magance matsalar rashin tsaron da ke addabar jihar da ma ƙasa baki ɗaya, inda kuma suka ƙara da cewar dole ne gwamnati ta ƙara mai da himma wajen magance waɗannan matsalolin tsaro da ma sauran wahalhalun da 'yan ƙasa ke fuskanta. Taron na masu ruwa da tsaki dai ya samu halartar ɗimbin al'ummomi daban-daban daga cikin jihar nan. Bello Sani Maradun, labarun NT.